Da ya biyo baya, ba za ki taɓa zama mata saliha ba kina encouraging mijinki ya kawo muku haram. Ki encouraging din mijinki ya kawo muku haram. Sai mu koma gidan mata magabata. Duk lokacin da mazajen su za su fita, concern ɗinsu shi su tsiratar da mazajen su daga sharrin duniya da na lahira, su tsiratar da kansu daga sharrin duniya da lahira. Idan suka raka su, me za su faɗa? Sai su buɗe baki ce, za mu iya haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaban jahannama ba. Ya dawo, sanda zuwa mai gida, sanda zuwa mai gida, zan fita, ni ba na son ki shiga unguwa sai na dawo. Allah ya dawo da kai lafiya. Wata matar da Allah subhanahu wataala ya gafarta wa babanta ya bata aljanna a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba gidansu ɗaya ba? Ba gidansu ɗaya ba? Ba su ne masu bin umarni, su ne wanda in aka baki umarni zaki masa biyayya. Wannan shine irin umarnin. Gidansu ɗaya, ga gidansu ɗaya. Wannan tana su baban suna ƙasa, ita kuma tana sama. Mijinta zai tafi, zai tafiya, sai ya ce shi bai yadda idan baya nan ba ta fita. Bai yadda ba. Idan ba ta nan bai yadda ta fita ba. Ya ba ta umarni za ta masa, yanzu za a gani za ta yi biyayya ko ba za ta yi biyayya ba. Wannan shine umarnin. Muna ganewa? Da ta tashi sai ta fita. I'm sorry, da ya tafi sai babanta wanda yake kasan nan, baban ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Abinda dai ba za mu yi rantsuwa ba, wataƙila mata ɗaya ko biyu a masallacin nan ba za mu iya rantsuwa ba. Eh, mata ɗaya ko biyu ba za mu iya rantsewa ba. Haka ne ko? Ba za mu iya ba. Amma duk na ce tabɗi jan shine zai wani bani umarni wai baba nan ma barin je ba, wallahi ba za ki iya ba. Da yawa ba za ki iya ba. Baba nan ne ba shi da lafiya, ya ce wani ba zan je ba, tab lalle gwara shi baban da ka da ya haife ka, kin kama kin tafi saboda baki san darajar auren ba. Baki san darajar auren ba. Muna ganewa? Shikenan, bayan ta tafi aka sake tura mata na biyu, bata je ba tukunna, sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya tura shi yaƙi. Ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mijinta ya yi tafiya, amma ga abin da ya ce mata, in baya nan kar ta fita. Kuma yanzu babanta ba shi da lafiya, amma gidansu ɗaya da baban. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ki bi umarnin mijinki. Ashe yi wa miji biyayya bin umarnin Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko baka ba ne? Ki bi umarnin mijinki. Ya ce me? Ki bi umarnin mijinki. Ta dawo karo na biyu, jikin baba yayi tsanani, yayi tsanani, yayi tsanani, yayi tsanani. Muna ganewa? To lokacin da jikin babanta yayi tsanani, sai aka sake tura mata. Haurawa kawai za a yi fa daga gidansa ƙasa, haurawa kawai za a ce mata fa babanta ba lafiya. Steps sai kawai za ta hawo mata sako, bata sako ba. Ta sake turawa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sake cewa ta bi umarnin mijinta. Karo na uku sai uba ya rasu. Tab! Idan a garin nan ma a Ibo Quarters in aka dinga zagin ki, aka dinga zagin ki, wawiya, wa ubanta nan ya mutu ko bata je wa miji, ina ya miji, wani mijin yanzu? Ba bakin mu ba ne yake bin mazajen namu suke lalacewa? Ba bakin mu ba ne da ba za mu faɗa alkhairi ba, kullum sai shari muke faɗa? Ba shari muke faɗa ba kullum? Aka tashi bayan nan da aka je aka binne mahaifinta, aka yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, aka binne shi. Sai ya ce a mata albishir, Allah ya ba wa babanta aljanna saboda ladabi da biyayyar da ta yi wa aure. Allahu akbar. Ashe biyayyan aure yana da rana. Ashe haƙurin da iyaye suke ce mana mu yi haƙuri a gidan aure, ashe yana da rana. Yana da rana ko baya shi da rana? Yana da rana ko ba shi da rana? Wallahi matuƙar kin aure miji na gari mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kare mutuncin ki, yake kare kiman ki, yake kare martabar ki, wallahi idan kika ba auren ki, kin bi Allah, kin bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? So abubuwan da muke da ni Juwairiya wanda nake kuskure na sani, da ku wanda kuke kuskure duk mun sani. Mu nemi abin da za mu dan gyaggyara. Mu nemi abin da za mu gyaggyara. Yau kin zo kin dan ji dan nasiha. Abubuwan da ya kamata mu gyara sai mu gyara. Muna yi wa juna nasiha na alkhairi, zai taimake mu. Sannan idan miji baya nan, sannan tana kiyaye kanta kuma ta kiyaye dukiyansa. Idan mijinta baya nan, tana kiyaye kanta, ta kiyaye dukiyansa. Wata idan mijinta baya nan, da ita ake haɗa baki a zuwa sace awakinsa, da ita za a haɗa baki a sace saniyansa, da ita za a haɗa baki barayi su zo su kwashe kaya ja siyar ba ta kasanta. Wata idan bata miji baya nan, akan gadansa ake baɗala da ita, akan gadansa ake baɗala da ita, akan gadansa. Wannan tana da amana? Amanan Allah abun tambaya ne. Wallahi mata mu gyara, wallahi mu gyara. Muna ganewa? Saura mana minti nawa? Muna ganewa? Minti nawa? 11 nawa?
Ai mun fi awa ko? Muna ganewa? Yanzu za mu bari abin da ya rage sai mu zo mu yi tambayoyi a ciki ko? Sannan abin da ya kamata kuma mu sani shine mu ɗin nan muna da gata. Mata muna da gata. Mun dai gane wace ce salihan mace. Muna ganewa? Mun gane wace ce salihan mace. Salihan mace ita ce wace ce? Ita fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ita ce ko? Ita ce ko? Mace ita ce mai tsaida addini, masu aikata aikin alkhairi, ita ce masu yi ma Allah biyayya da manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan su ya kiyaye kawunan su duk lokacin da mazajen su ba sa nan, da hakkin Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah. Wannan ita ce a taƙaice. Shi yasa na buɗa ne duk waɗannan bayanan da kuka ga na yin nan. Wannan ita ce salihan mace. Duk da in zaki ji tsoron Allah cikin al'amarin ki, to Allah zai dafa miki. Muna ganewa? Abubuwan da kike yi ba daidai ba kuma, duk wanda kika yi ba daidai ba, ki nemi gafaran Allah subhanahu wataala. Wanda kike mata, kar ki ji girman kai, ki nemi gafaran yar uwarki, ki nemi gafaran mijinki, ki nemi gafaran iyayenki, ki gama da duniya lafiya. Mun gane wannan? Kin san kina yi, akwai wanda kika taba cutansa, ko ba komi, wane in ba za ki iya faɗa ba, wanda na taɓa muku, dan Allah ka yafe mu, kaza kaza, a yafe mu. Ki roki Allah, ki je ki sujada, ki gaya wa Allah, ki ta istighfari, kina gaya wa Allah. Lokaci bai kure ba. Sannan masu yawan istighfari, da ikon Allah, Allah yana ba su arzikin da ba su zata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ne, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka ne ko? Matukar muna yawaita istighfar, wallahi za mu yi quenching fushin Allah. Wannan duk masifu na rashin cin abinci na wayewa, mata muna da gagarumin gudumawa da za mu bayar a society. Muna da gagarumin gudumawa da za mu bayar a society. Idan muka ji tsoron Allah kan al'amarin mu, Allah zai dafa mana mu samu nutsuwa. Yau muna zaune muna gani, yanzu mu duba, an kai motan sojoji guda biyu, su Bello Turji sun kona. Sun kona, sun kona. Muna ganewa? Wallahi amma mun yi imani da Allah. Idan muka sa Allah a gaba, muka yi ta istighfari, muna salatin Annabi, muna hailala, muna kaskanta da kawunan, muna ƙoƙarin maza mu su ba mu halal mu ci, muna taya su da addu'a, muna tsaye ƙasar nan da addu'a, mun san mun yi laifi, muna kaskanta da kawunan mu, Allah zai dafa mana. Yau kina kwance a gidanki kina tsoro, hanya zaki tafiya kina tsoro, duk inda kika je kina tsoro. Ko dukkan mu muna tsoro. Allah dama ya gaya mana, walanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Ko Allah ce wa bashiris sabirin. Ko wannan shine. Akwai tsoratarwa, wannan kawai ya isa. Tsoron da ke ji ba so tsoron bera ba ne ko tsoron maciji ba, irin wannan tsoron ba ne fa. Wannan tsoron ne da ba za ki iya fita ba. Wannan tsoron ne da za ki shiga mota. Wannan tsoron da ke kaɗai a ɗaki kina bushewa. Tsabaragen hawan jini yana nema ya kama ki don tsoro. Wallahi irin wannan tsoron ne. Irin wannan tsoron. Akwai tashin hankali a ciki. Muna ganewa a cikin irin wannan tsoron. Sannan kuma a gurguje, ina so mu gane cewa abubuwan da suka jawo hauhawar farashi, muna ganewa? Akwai abubuwan da suka kawo kamar hauhawar farashi, farashin da muke gani yayi hawa. Kowane zamani na da nashi dalilan, ko muna ganewa? Kowane zamani yana da nashi dalilan. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi hauhawar farashi, shi ma mun sani an yi hauhawar farashi. Anas bin Malik ya rawaito hadisi inda sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu, yayi farashi, wato yayi price control. Ya ce Annabi sallallahu alaihi aka ce masa yayi price control, abubuwa sun yi tsada, abinci ya koma hannun Yahudawa, aka ce a yi price control. A lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su yi addu'a. Aka sake zuwa, ya ce su je su yi addu'a. Aka zo na uku, ya ce ku je ku yi addu'a. Sai a na huɗu sai ya ce shi baya son ya shiga hakkin wani, su je gaban Allah da wani baya so. Domin ni na je na siya shinkafa na yau naira buhu, na siya shi 50,000. Ke kin saya naki wata duk kila 80,000 ne. In aka haɗa kuɗin gaba ɗaya dole an cuce wasu. Haka ne ko ba haka ba ne? So a lokacin Annabi, a lokacin bayan hijira da aka zo, bayan hijira, abubuwa da dama sun faru. Wallahi wani labarin in kika ji su babu daɗi. Babu daɗi. Kina gani kamar yanzu, wallahi yanzu ba yunwa ake yi ba. Ba yunwa ake yi ba, sam ba yunwa ake ba. Allah ya kamata mu sani. Sannan Ibn Kasir yana cewa farashi ya hauhawa sosai a shekara ta 281 bayan hijira. Mutane sun sha wahalar gaske har sai da wasu sashin mutane suna cinye sashin su. Mutane na cinye mutane, a cinye mutane. A lokacin faranji in aka binne gawa a cire gawa a ci. A lokacin mushen kare ake ci. An yi wannan fa, duk an yi wannan fa. A ci mushen kare, a yi abubuwa duka fa an yi fa. Wallahi an yi.